Ubangiji subhanahu wata'ala anan yake cewa la tudrikuhul absar. Magannai, abubuwan da ake gani da su sune idanuwa ko? Wayannan suna cewa, Sokoto suna cewa ijiyoyi ko? Eh, to idanuwa Allah ya ce ba sa iya ritsa Ubangiji, ba wani ido da yake iya ritsa Ubangiji. Wa huwa yudrikul absar, Allah shine yake ritsa idanuwa da masu idanuwa. Ina fatan mun gane. Sai ce wa huwa al-latiful khabir. Wasu suna fassara wannan ayar cewa la tudrikul absar, idanuwa ba sa iya ganin Allah. Wannan fassarar kuskure ce. Akwai bambanci a larabci tsakanin ar-ru'yatu wal idrak. Yanzu misali nan wannan gini ne, wannan ginin da yake kusa da mu, ya sunan wannan ma'aikatar? FCDA. Ba kwa ganin ta? Amma kun iya ritsa ta da kallon ku. Me ya ritsa abu? Shine ka hango cikin shi da wajen shi da saman shi da ƙasan shi da komai. Kana iya gano ta haka, amma ka ganta ai ga ta kana kallo. To shi yasa la al-idrak shine wannan al-idrak shine a ritsa abu a kewaye shi ko ta ina, ba inda baka gani shi. In ka ga dama ka gano shi ta baya, in ka ga dama ka gano shi ta sama, in ka ga dama ka gano shi ta ina ka. To idan kai wa abu wannan, to sai ka ce adraktuhu. An gane ko? Yanzu da za ka ɗauko wannan agogon, ko yanzu wannan agogon in aka ga dama za a ce maka la tudriku, baka iya ritsa shi, saboda yanzu fuskar agogon yanzu baka san me a jikinta ba. An gane ko? Amma kuma gashi kana ganin shi. To ashe kenan akwai bambanci tsakanin gani da kuma ritsa abu. To shi Allah ba wanda saboda gani yake iya ritsa Allah, babu shi. An gane ko? Ba a iya ritsa Allah. Shine abin da Allah yake faɗa din cewa ahata bi kulli shay'in ilman. Allah madaukakin sarki yayi mai ya kewaye komai da komai, amma shi Allah ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Bayi ba sa iya ritsa wato ilimin Allah subhanahu wataala, ba sa iyawa. Suna dai sanin wani abu da suka sani, suna iya ganin abin da suka gani, amma a ce sun iya ritsa Allah babu. Ina fatan mun gane. Kun ga shi da Allah ya ce da Fir'auna hatta idza adrakahu al-gharq.
Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin.
Allah ya ce lokacin da ruwa ya ritsa Fir'auna, nitsewa ta ritsa Fir'auna. Yanzu idan mutum zai nitse a ruwa, ruwan ya ritsa shi ko bai ritsa shi ba? Ai ya riga ya gama ritsa shi. In aka ce mutum ya nitse a ruwa, ai sai da ruwa ya gama ritsa shi tukunna sannan ya nitse. Akwai wani sashi da za a ce babu ruwan a jikin shi? Ai ya riga ruwa ya ritsa shi ta ko'ina, ta hagu, ta dama, ta ƙasan shi, ta saman shi ruwa ne. To lokacin da Fir'auna ya samu kanshi a ritsi irin na ruwa, zai nitse, shine sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Yanzu ni ma dai nayi imani da wannan ubangijin da banu isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimin. Allah ina shaida maka ni ma yau musulmi ne. Allah ya ce al'ana, haba Fir'auna, haba Fir'auna, haba Fir'auna, yanzu ne zaka faɗi wannan kalmar? Wa qad asaita qablu, ka cika duniya da sabo, wa kunta minal mufsidin, ka zama cikin mabarnata, ka hana mutane su bauta ma Allah, kai ka ƙi ka bauta ma Allah, kuma ka hana mutane su bauta ma Allah. Sai yanzu da kaga cewa an ritsa ka, ruwa ya gama ritsa ka, ruwa fa kai da kace hadhihi al-anharu tajri min tahti, wa'annan koramin duk da suke gudana da ruwan Nil da ruwan waye duk a ƙarƙashin ka suke, sai abin da kaga dama kace musu. Shi yasa Allah ya ce to bari a haɗa ka da ruwa, ka hana shi abin da aka sa shi. Sai aka haɗa Fir'auna da ruwa, ruwa ne ya halaka Fir'auna. To kun ga wannan shine al-idrak, a ritsa abu ta ko'ina. To Allah ya kore cewa magannai su iya ritsa shi. To wannan ayar Masu nasabtuwa zuwa musulunci sun kasu gida uku a kanta. A farko dai akwai saɓani tsakanin sauran musulmai Ahlus sunna da mu'tazilawa. Kun san suwaye mu'tazila? Su ne ainihin asalin al'aqlaniyun, ma'ana waɗanda idan ayar ƙur'ani ko hadisin manzon Allah ya zo sai sun gwara shi da hankalinsu. Idan suka ga yayi talayin da abin da hankalinsu ya ba su, sai su ce to wannan gaskiya ne. Amma idan suka ga hankalinsu bai ɗauka ba, sai su ce wannan ƙarya ne, ko ayar ƙur'ani ce ko hadisi, ba ruwansu da shi. Ina fatan mun gane. To duk wanda ka ji yana kwatanta hukuncin Allah da hankalin shi ko wani hukunci na manzon Allah da hankalin shi, to wa'innan su ne asalin shi mu'tazilawa, wa'inda suke komawa zuwa Wasilu Ibnu Ata, ɗaya daga cikin ɗaliban Imamu Hassan ibn Abil Hassan al-Basri, wanda isamu wannan muguwar fahimta daga Jaham ibn Safwan. Shi yasa wasu suna ganin dukkan su jahamiyawa ne, aqida ce ta Jaham ibn Safwan. To su sai suke cewa wannan ayar ta nuna cewa Allah ba za a gan shi ba kwata-kwata, ko a duniya ko a lahira. To wannan ba aqidan mu bace mu Ahlus sunna. Ina fatan mun gane. Kuma sannan kafa hujja da wannan ayar a mas'alar ganin Allah ba zai yiwu ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ba cewa yayi ba za a gan shi ba, cewa yayi la tudrikuhul absaru, idanuwa ba za su iya ritsa Allah ba ko sun gan shi. So kun ga yanzu mun sha bamban a gurinsu. Mu Ahlus sunna muna cewa za a ga Allah, amma kuma mun sake shan bamban tsakaninmu da wasu wayanda suke suma firka ce ta 'yan bid'a, su ne sufaye. Saboda su a gurin wayanda suka wuce gona da iri a harkar sufanci, su kuma suna ganin za a ga Allah a duniya, za a ga Allah a lahira, kuma za ka gan shi da idanka a duniyan nan, sannan kuma za ka gan shi a lahira. To wannan ita ma ba aƙidan mu bace Ahlus sunna. Ahlus sunna suna tsakiyar waɗannan. Mecece aƙida ingantacciya? Duk wanne ya ce za a ga Allah a duniya, ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani, ya ƙaryata hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kuma fifita kanshi in yana ganin shi ya ga Allah ko ya ga wanne ya ga Allah, to ya fifita kanshi akan annabawan Allah. Ina fatan mun gane. Ya nuna cewa sama yake da annabawan Allah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce duk wanne ya ce ana ganin Allah a duniya kuma shi ma yana iya ganin Allah, kamar yadda kuke ji ɗinnan sufaye a yau suna faɗa, sun ga Allah, Allah ya ce musu kaza, ya buɗe musu lauhil mahfuz sun gano, sun ga wasu sara'ir da wasu haƙa'iq. Shine kuka ji ana cewa 'yan haƙiƙa kenan. Ita ce haƙiƙar. Mece ce haƙiƙa? Wai shine Allah yana yaye musu wai hijabinsa sai su gan shi, har sai su yi magana da shi. To a matsayinsu na annabawa ko a matsayinsu na su a sunayensu da iyayensu suka sa musu? Domin dai magana, Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa magana da Allah a ganin Allah yana gaba da magana da Allah subhanahu wataala, kuma yana gaba da wato wahayin da Allah ya saukar a cikin littattafansa. Ganin Allah dai yana gaba da su. Saboda haka wannan yake riya cewa ya ga Allah ko yake yadda da cewa wani shehu ko wasu wane ne suna ganin Allah, to sun nuna cewa wa'innan da suke ganin Allah sama suke da annabawan Allah. Yace saboda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi ya ga Allah, Allah ya ce ba za ka ganni ba. Allah ya ce masa ba za ka iya gani na ba. Ina fatan mun gane, ba za ka iya gani na ba, haka Allah ya ce masa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haka shi ma.
To yanzu idan za mu ɗauko wannan matsalar mu'assala ta, to mecece ingantacciyar aƙida akan ganin Allah? Saboda kakka tashi kanka a ruɗe. Idan ya zama mu'tazilawa da suke cewa ba za a ga Allah ba ko a duniya ko a lahira, daidai suka yi? Ba daidai suka yi ba. Aƙida su ba daidai ba ce. In ya zama sufaye masu wuce gona da iri, gulatu sufiya, batattu, suna cewa ana ganin Allah a duniya da ido, ana ganin Allah a duniya a lahira, su ma wannan aƙida su ta zama wannan fahimta ce ɓatacciyar fahimta, ɓata ne wannan. To mecece ingantacciyar fahimta? Ingantacciyar fahimta shine ijma'in malamai Ahlus sunna tun daga kan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa waɗanda suka bi bayan su tare da kyautatawa, shine ba a iya ganin Allah a ido a duniya. Allah bai yadda a gan shi a duniya ba. Allah bai wa ɗan adam halitta mai ƙwari ta ido da zai iya ɗaukar ganin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Ina fatan mun gane. Dalilai sun tabbata da yawa akan wannan. Dalili na farko shine faɗin wancan ayan ɗin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi ga Allah.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin Annabi Musa a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya gayyace shi ya zo inda yake so su yi magana da shi. Shi ne Allah ya ce walamma ja'a Musa li miqatina, lokacin da Annabi Musa ya ƙaraso gurin da muka zo muke so ya zo mu tattauna da shi, miƙatin Ubangiji kenan. Wa kallamahu rabbuhu, Ubangiji yayi magana da shi. Annabi Musa ya ji maganar Allah, saboda Allah Maɗaukakin sarki ce masa ni ne nan Ubangijinka. Ina fatan mun gane, ya ji maganar Allah. To shauƙi da ya ɗebi Annabi Musa ya ji maganar Allah, sai ce rabbi, ya Ubangiji, arini anzur ilaik, Allah kai mun alfarma na ganka, kai mun alfarma in ganka ya Allah. Sai Allah ya ce lan tarani, ba zai yiwu ka ganni ba ya kai Musa, ba za ka iya gani na ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kun ga, ku kalli kuma kalmar da Allah ya amfani da shi, bai ce lan ura, ba a gani na ba. Da Allah ya ce ba a gani na, to ya kora a iya ganin shi a duniya, a iya ganin shi a ina? A lahira. Saboda ya Allah ce ba a gani na, amma sai Allah ya ce da Annabi Musa lan tarani, ba za ka iya gani na ba. Sai Allah ya ce amma dan ka samu natsuwar cewa idanka, sinadarin da yake idanka wannan Allah ya sanya maka ba zai iya ɗaukar ganin Allah ba, kalli wannan dutsen da yake kusa da kai, kamar ka ce Zuma Rock ɗin nan. Allah ya ce kalle shi, ƙuramar ido. Annabi Musa ya ƙuramar ido. Allah ya ce masa idan dutsen ya tabbata a yadda yake, ba bai shakin ba wani abu da ya same shi, to na yadda za ka iya gani na Musa. Yanzu za a ma Annabi Musa jarabawa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye hijabin da yake tsakanin shi da dutse, kawai dutsen nan ja'alahu dakkan, sai dutse ya zama toka. Yanzu ya kake, yaya za ka samu kanka a ce ka kura ma Zuma Rock?